Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rayuwa aure na kashi na 14. Jiki babu ƙwari Ahmad ya koma gidan, don shi kan ba su taɓa fuskanta irin haka ba. Yana tafe yana dafe goshi, ya ƙarasa ƙofar ɗakin Ummi, ya sa hannu ya murɗa. Daman ya yi wannan tunanin da cewa kila ta buɗe, sai dai har yanzu a garkama take. Murya a raune yana sake murɗawa ya ce, "Ummi, dan Allah ki haƙuri, mi magana ta fahimta dan Allah." Tana jinsa ta yi shiru, har ya ƙarashi magiyarsa ya haƙura. Jiki babu ƙwari zuciyar shi kuwa tamkar za ta fito saboda tsaba yadda take buga masa. Mota ya je ya zauna tare da ɗora goshin shi cikin sitiyari, ya shiga girgiza kai, yana tunanin abin da ya sa ya ƙi yadda cewa ya fasa Mardiya. Ya rasa gane dalilin da ya sa yake jin ta a cikin zuciyar shi yanzu. Yana jin tamkar idan ya rabu da ita ya cutar da ita, tunda ta ce ba za ta iya auren wani ba sai shi. Da kiran ya kunna mota sai ba unguwar, zuciyarsa cike da damuwa. Kai tsaye wani guri ya wuce ba tare da ya kuma komawa gidan nasa ba. Mardiya ku ƙofa ta yi, ta miƙe ta shige ban ɗaki ta yi wanka. Tsaf ta shirya cikin riga da zani na atamfa, dark blue da ratsin fari a jiki. Ta shirya tare da haɗe duk wani abin da take buƙata cikin jakarta ta fice daga gida. Kai tsaye wajen masu kujeru ta wuce. Tana zuwa ta sa aka ɗora mata suwa 'yar kurkura guda biyu, ta taho da su gidanta. Shigar mata da su yayi ciki, ta kira wasu 'yan mata da ke nan makotanta suka taya ta gyara gidan. Wai Ahmad ko duk sanda ta kira za a ce mata a kashe take. Dan suna gama waya Safina ta kashe ta duka. Kafin ka ce menene Mardiya ta gama jere gida da yayi kyau, masha Allah, sai tashin kamshi yake yi. Abinci ma makotanta ne suka bata saboda bata da komai a gidan, ko tukunya babu bare ta da kanta. Suna gamawa ta sake yin wanka, ta shirya cikin doguwar riga ta wani pink ɗin material. Rufe gidan ta kuma yi ta sa kai ta fice. Gidansu ta nufa kai tsaye, don tana so ta kwaso wasu flags ɗinta da sauran abin da ya rage mata mallaki. Tana shiga ko Nana ta rugo da gudu tana mata oyoyo. Jin Nana tana ta ami ya sa Umma tsuke fuska ta ci gaba da wanke wankenta. Yarinya ta oyoyo, cewa Mardiya tana shafa bayan Nana. Ammi, ki tafi da ni gidanki. Nana dai magana tana sake damƙe hannun maman nata. Zan tafi da ke mana Nana, in dai Umma ta bari. Kamar jira Umma take Mardiya ta shigo da ita cikin maganar suka ji ta ce, "Ke da na tsuguna na haifa ban isa da ke ba Mardiya, bare wata Nana. Ki ɗauki abin ki gaba, ni ma daman na gaji. Na yi muku na gama sai a bar ni hakan nan." Mardiya ta saki ajiyar zuciya jiyan da Umma ke ta faman magana cikin zafi da bacin rai. Ki haƙuri Umma, na ga sai faɗa kike akan abin da ba na zafi ba. Na san saboda na koma gidan mijina ne ya saka ki bacin rai. Amma a tunanina Umma, daɗi zaki ji. Daɗin banza zan ji ko na wufi. Zaman auren ku da Ahmad a iya sani na babu shi Mardiya. Sai dai in zaman san zuciyoyinku. Kuma wallahi Allah ku ji tsoron da za ku haɗu da mahaliccinku. Dan ba zai bar ku ba. In dai har da gaske kun san wani irin zama kuke yi. Jiya wani ɓangare na zuciyata ya yarda da kalaman Ahmad. Sai dai ina kwanciya na dinga tuno abin da ya faru. Tabbas sakin nan an yi shi. Mardiya ta murmushi ta ce, "Umma, sai kuma ki, mu dai mun san auren mu ko duniya za ta haɗu ba wanda ya isa ya raba ni da Ahmad." Baki Umma ta saki tare da binta da kallo. A hankali ta limshe ido tare da jan hannun Nana suka shiga ɗakin da yake a matsayin nata a gida. Sauran kuma matsanta ta tattare su kwanuka da tukwane da silinda na gas da duk wani abu nata. Fitowa ta ce da umman nata, "Umma, dan Allah ki daina fushi ki kuma sa mana albarka a cikin wannan zama. Ai in dai da albarka kun fi kowa sani Mardiya, dan ban san me akan ku ba. Shi ma Ahmad da nake masa kallon mai hankali ashe ashe ba daidai ba ne, tunda har kama mai gida yayi. Bakin cikin ki ba zai taba kashe ni ba, tunda ke babu wanda ya isa da ke. To ai Umma dan shi ma ya san muna da auren ne, banda haka ai ba zai taba yadda ba. Wai manta kika da ilimi da hankalin Ahmad? In ni na yi ai shi ba zai yi ba." Umma ta narkawa Mardiya harara tana faɗin, "Ji asarariya. Ki ma idan kin so ai zaki iya yin duk da zaki wajen ganin ya biye miki. Mace me ba ta saka namiji aikatawa? Saki ne kun yi shi ba ɗaya ba biyu ba har uku, amma tsabar kuma da mu ba san abin da muke yi ba, kun ce kuna da aure. To ai ga ku ga juna nan, Allah ya ba da zaman lafiya." Daga haka Umma bata sake cewa komai ba. Mardiya ta kalle ta. "Bari na samu mai na fefe kwashe ragowar kayana." Umma ta yi mata banza, Mardiya ta yi ɗan ƙaramin murmushi ta bar gidan bayan ta kama hannun Nana. Ba jimawa sai ga ta da mai nafef ta kwaso komai nata ta ɗora a ciki, sannan ta ce da Umma, "Umma na tafi, yaushe zaki zo ki ga gidan da ya kama mu?" Umma ta yi mata banza tana aikinta. "Idan na miki wani abin da rashin daidai ki yi haƙuri Umma, ba zan sake ba. Ina son Ahmad Umma. Zama na a gidan nan ba zai yiwu ba, gwara na zauna a ƙarƙashin ikon mijina." Ta faɗa tana jan hannun Nana suka bar gidan. Kai sai gidan ta nufa da ita kam indai akan Ahmad ne, yayin sai yadda hali yayi, dan ba za ta taɓa rabuwa da shi ba. Ahmad ko tun da ya ja mota ya dinga tafiya bai ma san inda za shi ba. Sai dai ya tafiya mai ɗan nisa kafin ya gangara bakin titi ya fakin. Kifa kai a jikin sitiyarin yana rantsa ido. Jin kanshi yana sarawa sai a lokacin ya tuna ashe fa ko karin safe bai yi ba. Anya yayi wa kansa adalci kuwa? Anya bai so kanshi da yawa ba? Anya bai bari shi dan yayi tasiri a jikinsa ba? Yau gashi Ummi ko kallonsa ba ta sanyi. Ya kyauta wa kansa kuwa? Ga baki ɗaya har sai yadda zai yi. Mota ya sake kunnawa ya ja ta yi nufi gida. Bai tunanin komawa gidan Mardiya ba.
Dan gani yake tamkar zai sake ɓata wa Ummi rai ne. Babu ko sallama haka ya shiga gidan bayan ya yi amfani da makullin hannunsa. Safina na cikin ɗaki suna ta chat da Mima. Jin motsinsa ya sa ta tura mata cewar oga ya dawo, bari na je. Mima ta turo mata da emoji na 'yar mace da ke rawa tare da cewa ya kamata ki sauri ki je, ai masa hot hug da oyoyo. Murmushi Safina ta yi kawai ta sauka online din. Sai da ta je wajen madubi ta sake shafa turare kafin ta gyara ɗaurin ɗan kwalinta sannan ta fito. Baya falon, hakan ya sa ta bi shi ɗakinsa. Yana tsaye yana kunna wayarsa da ta kashe. Duk da ya ji shigowar ta, hakan bai sa shi waiguwa ba, bari ya ga yadda take. A hankali ta isa inda yake tare da rungume shi ta baya, ta kwantar da kanta a bayan shi. Murya a sanye ta ce masa, "Oyoyo sweetheart." Ahmad da ke tsaye mamaki ya mugun kama shi, ya dan girgiza kai, wai ko bai shi daidai ba ne. Safina ta sake dan rungume shi, ganin kamar zai jiyo, ita kuma kunya ce duk ta ishe ta. Ina ka je ko breakfast ba baka tsaya kayi ba? Saboda yadda ta yi masa ne ya saka shi dan sassauta zuciyar shi, dan da ba ƙaramin haushin ta yake ji ba. Nan ya saka hannu tare da janyo ta daga bayansa, gaban sai juyo da ita yana mata kallon mamaki. Sanye take cikin wasu riga da skirt na material sun yi mata kyau ainin. Ahmad ya shiga da kallon ta kafin ya ce, "'Yan mata na, yau kuma ni ne sweetheart din? Na gode wa Allah da ya sa aka bani wani matsayi. Na tashi daga yaya ko?" Safina ta shiga ɓoye fuska a jikinsa. Yana ta hanyar yi mata riƙo mai ƙarfi. "Mu je ka ci abinci, na san akwai yunwa a jikinka," ta faɗa tana janyo shi. "Ya kai kika san ina jin yunwa?" Ina magana na sake kallon jikinta inda take ne kawai yake ruɗa sa. Safina kuma sai sun ne kai take yi. Na ji a jikina mana. Haka fa ni ma ban yi ba saboda na ga kamar kayi fushi da ni. Da sauri ɗago mata da kai na zaro ido ya ce, "Shi ne za ki cin abinci?" Ya janyo ta jikinta ya matsaita sai da ta rantsa ido. Yana shafa fuskar ta ya ce, "Ba na son kina zama da yunwa, cutie. Ki da nake so kafin shekara ki zama katuwa. Idan ba ki cin abinci kina murmurewa, ta za a san na iya kiwo?" Ta yi shiru tana limshe ido a jikinsa. "Mu je mu ci yanzu. But next time ko mun yi faɗa ki daina hora kanki da rashin cin abinci." Janta ya suka fita zuwa falo. Sai da suka ci suka yi dam, Ahmad yana ta kallanta duk da cewa zuciyarshi tana kan yadda zai iya rayuwa da Mardiya bayan iyayensa suna fushi da hakan. Wai sai jiyo zai ɗauka, a hankali tamkar irin bata gani ba ɗin nan. Safina ta bigi hannun waya ta ki ɗaukowa ta yi gefe. Ita kuma a hankali ta janyo hannunsa ta shiga matsa masa yatsu. Saboda Mima tana bata labarin cewa ita ba ta yadda mijinta yana chat a kusa da ita. Ko ya fara idan daga dama sai ta ji ta san inda ya ajiye ji da ita. "Kai sweetheart, hannunka akwai farce. An jima zan yanke maka." Amir ya kalli faratansa sannan ya yi murmushi ya ce, "Kina tsoron ya kushi ne?" Dariya ta mai ɗan sauti ta sake shigewa jikinsa. Shi kuma ya gyara ta sosai ta yadda za ta ji daɗi, sannan ya shigar da hannunsa cikin kirjinta. Dan samewa ta kaɗan tare da cewa, "Bari na kai kwanukan nan kicin." Nan da miƙe, kunta da kallo a hankali ya ɗan sauke ajiyar zuciya, ya shafi suma kansa. Ya zai ya lallaba Ummi, dan shi kan ba zai iya rabuwa da Mardiya ba. Ganin Safina ta dawo ne ya saka ya ɗan buɗe hannunsa, alamar ta taho. A hankali ta ƙarasa ta zauna a jikinsa. Kunnen ta ya riƙe, hakan ya sa ta ɗan saki ƙara ya ce, "Ɗazu shine kika saka ni a gaba kika min rashin kunya ko? Sannan na dawo kin canza salo gaba ɗaya. Juyo ki faɗa min, ke ce cutie ɗina ko kuma ta ɗazu?" Ƙasa da kai tana wasa da hannunta, don ita kam da ta so ba da haƙuri, amma daga baya zuciyarta ta bata ba laifin da ta yi, don haka ba haƙurin da za ta ba da. Shiru ta yi, ya saka mata kunne ya ce, "Cutie, ba ni laptop ɗina a ɗaki na duba abu. Ki kunna ki gani ko akwai caji." To sweetheart," ya faɗa yana kallonta, ta ce, "To sweetheart." Ta ɗauko mai sannan ta ɗan fara gyara gida. Farin ciki ne ya cika zuciyar Nana lokacin da suka shiga cikin gidan Mardiya. Nana ta dinga tsalle tana rawa ganin Ammi ɗinta ta saka musu komai sabo. Ita ma Mardiya farin ciki ne ya cika ta ganin yarta na murna. Sai dai ƙasan zuciyar ta cunkushe yake da tunanin inda Ahmad ya shige. Bata kansa ba sannan wayarsa a kashe. Dan tsaki ta saki tare da janyo wayarta ta kira shi. Bugu biyu ta ji an ɗauka, ta saki ajiyar zuciya tare da kashe murya tana cewa, "Haba honey, so kake ka kashe ni? Me yasa kuma za duk lokacin da kuka ga mace ta faɗa tarkon soyayya ku sai ku dinga wahalar da zuciyarsu?" Ahmad ya sauke numfashi tare da sa ta kallon inda Safina take goge-goge. Haka kawai ji nauyin yin wayar a gabanta. Shafa iyaye tamkar suna kallon juna ya ce, "Ki haƙuri Mardis, ina cikin tsaka mai wuya wallahi." Mardiya ta ɗan bugi ƙirjinta yadda zai ji, cikin yanayi na ruɗewa ta ce, "Subhanallahi, honey, kar ka sa hankali na ya tashi, menene ya faru?" Tashi ya tsam daga cikin falon yayi waje. "Ina son ki bani aron kwanaki 2 har na gama shawo kansu Ummi. Kin san dai dole dama sai sun yi faɗa tunda lokacin da muka samu matsalar nan har kika tafi, tun na gaya musu yanda aka yi. Kawai abin da na sani ni sakin na yi shi ne ba bisa san zuciyata ba. Hakan yasa nake jin tamkar yanzu ke din halaliya ta ce. Amma dai ki bani kwanaki 2 har su Ummi su gane manufan mu, kin ji?" Mardiya da ke zaune saman kujera ta cije leɓen ƙasa. Sai dai ba ta son ya gane cewa so take faɗa da duk wanda zai shiga lamarin su. Dan haka cikin karyawa tare da kankance murya ta ce, "Haka ne honey, to shikenan, Allah ya sa su fahimta. Amma dan Allah kar ka sa Ummi ta sanar da raba mu honey. Na san tana da tsauri wani lokacin. Gashi nan mata dawo ka ganta can sai murna take tana tsalle."
Wani farin ciki ya ji ya kama shi, ya sa hannu tare da shafa haɓarsa ya ce, "Nana ta dawo, tana ina?" "Oya Nana, zo ga Daddy," cewar Mardiya tana miƙa wa Nana wayar. "Hello Daddy." Ahmad ya sauke ajiyar zuciya cin muryar gudan jinin shi. "Na'am, yar gidan Daddy, ina kika baro Umma?" "Umma tana tsohon gida, ni kuma na dawo nan gurin Amina." Jingin da take magana cikin farin ciki ne yasa Ahmad sake murmushi, zuciyar shi shar, kamar wanda ya jima bai samu jin daɗi ba. "Nye, yar gidan Ammi, kenan kina jin daɗi ko?" "Eh Daddy, ga kujeru ma daga gadon sababbi." Ahmad ya buɗe ido alamar mamaki. "Har da kujeru?" Nan ta ce, "Eh, masu kyau." Ya jinjina kai tare da cewa, "To ba wa Ammi din mu yi magana." Karɓar Mardiya tai ta kara a kunne. "Ka ji Nana ko?" Ina ɗan jan karan hancin sa ya ce, "Na ji ta, ashe kin sa kujerun." Mardiya ta ja numfashi, "Sai ma ka zo ka gansu. Kai kaɗai gidan nan yake jira honi." Allah salle ɓasa na ƙasa ya tare da cewa, "Ina nan zuwa anjima." Akwai wasa ne? Yau ma ko haƙurin za a bani kamar jiya. Ta yi magana cikin narkewa da kuma nuna zallar zalama. Ki ƙara haƙuri Mardis, har zuwa lokacin da Ummi da Abu za san ba wai san zuciya muka dawo da auren mu ba. Na san yanzu zira min ido ta yi. Ki bari zan zo mu ga juna, amma mu dakata da kasancewa guri guda, har daga yadda Ummi za ta kwantar da hankalinta. Ba haka da so ba, amma dole ta nuna masa abin da zai sa ya san ta damu da duk wani lamarinsa. Shikenan honi, tunda zaka zo mu ganka, ai da sauƙi, sai ka zo. Ya amsa tare da katsewa. Cike koma tare da Safina ta fito masa da kayan sawa. Shiryawa ya ce zai je ya dawo. Fita ya kuma yi yana tunanin ko dai je gun yayan Ummi ne ya sa shi ya zo ya mata magana. Da wannan tunanin ya wuce hotora inda kawunsa yake, yana tafi suna waya da Mardiya tana ƙara ba shi idea. Shiru ta a gidan, gashin sa komai amma babu kayan abinci. In ya zo me za ta ba shi? Su kansu yunwa suke je, gashi Ahmad ya sanar mata ba shi da kuɗi. Kallon Nana ta yi ta ce, "Oya Nana, zo mu leƙa gidan Daddy mu je mu dawo." Nana ta sa takalmi suka fito, hannun ta kama suka ƙarasa gida. Safina na shanya kayan baccin da ta wanke, ta ji an ƙwanƙwasa ƙofa. Hannu ta ɗan goge ta buɗe ƙofar. Kallon juna suka yi cike da mamaki Safina take kallon ta. Dakewa ta ce, "Maman Nana, lafiya?" Mardiya ta rungume ta ce, "Cutie, irin wannan gayu?" Zare jikin ta da sauri ta ƙara riƙe ƙofa ta ce, "Lafiya?" Sannan runguma ta mece ce. Dariya ta ce, "Nana, ya kika ga antin nan? Ba ta yi kyau ba?" Kai Safina ta kauda, zuciya tana wani irin ƙuna. "Ba za a bar mu shiga ba ne? Kina da gidanki, zuwa gidan ba izini na menene?" Mardiya ta dariya ta ce, "Cutie, wallahi you are so cute. Ba ki tunanin koyawa yarinya mugun hali ne ki dinga magana a gidan ubanta?" Kallon ta jikinta yayi sanyi, hakan ya sa ta dan matsa suka shiga ciki. Na ta zauna a falo, ita kuma ta yi hanyar kicin. Cikin sauri Safina ta bi ta ta sha gaban ta ce, "Menene hakan?" Dafa ta ta ce, "Cool down cutie, ba wani abu na zo yi ba. Dama ba mu da kayan abinci ne, gashi honi ba shi da kuɗi. Shine nake ganin da mu ɗaga hankali, gwara mu zo ki dan ba mu kayan abinci mu sharing. Tunda dama mijin ma sharing muke." Baki kawai Safina ta saki tana kallanta, mamaki ma ya gama kama ta. Anya Mardiya kanta ɗaya? Tunda take ba taɓa jin labarin wannan rainin wayan ba. Mardiya kama ganin Safina ta shiga tunani, kawai ta wuce kicin. Ganin buhun shinkafa ya sa ta shiga neman leda. Safina ta riƙe ta shigo kicin din, hannun Mardiya da ke ɗauke da leda ta riƙe ta ce, "Maman Nana, sai ki bari Ahmad ya san da ni ko shi ya zo ya ɗaukan muku da kanshi." Ji take kamar ta kifa mata mari, don abin da ta mata ji take har gwara ta zage ta. Ido ta kafe ta da shi wanda ya sa Safina kawo da kai. Nan Mardiya ta dawo ta ja hannun Nana suka fito. Wucewa ta yi gun mai nama ta ciro katinta, ta ciro kuɗi a gun masu POS, ta sai naman rago da kayan miya, ta sai shinkafa kwano ta wuce gida. Nan ta yin fried rice cike da ƙunar rai. Ahmad ne ya kira ta ya sanar mata akan kawun nashi zai je gun Ummi gobe. Ta ce, "Honey, ka ƙara so ina shirya ma abinci, ga Nana na jiran ka." Daɗi ya kama shi ya wuce gidan kai tsaye. Wani irin ihu da murna Nana ta shiga yi, nan ya ɗaga ta sama suna murna. Sai dai ya fara cin abincin ya ce, "Yanzu nake tunanin nemo miki kayan abinci. Ya aka kika dafa wannan?" Hawaye da suka fara zubowa, ta matso kusa da shi ta ɗora kanta akan kafaɗarsa, kawai ta fashe da kuka. Nan da ne ya rikice ya shiga tambayar ta menene. Nana maganin tana kuka ya sa ta fara kuka. Ta kalli Ahmad ta ce, "Daddy, matarka wannan antin ce ta saka ta kuka." Kallon mamaki yau Nana ya ce, "Safina?" Na Murjiya ta ɗaga kai da kalle shi, tana share kwalla ta ce, "Ban taɓa tunanin za a wulaƙanta na a ci zarafi na irin yau ba. Wai na ji na roƙe ta akan ko Indomie ne ta ba da na dafa wa Nana saboda ba kuɗi a hannuna. Shine ta mana rashin mutunci. Wai ai in ka damu da mu me yasa baka kai mana namu ba? Haka na fito ga Nana na kukan yunwa, yarinyar ta shafa wa idan da doka. Sai neman bashi ne a gun ƙawata na siyo wannan." Idanunsa sun yi ja sosai, ya kalli Mardiya ya ce, "Ki kuma yarinya ce za ta saka ki kuka?" Ta kalle shi ta ce, "Kai ma ka san ba saboda ita ba ne. Takaici na ɗaya in aka raba mu ita ce za ta riƙe na nawa. Wa ya san me za ta aikata ma yarinya ta?" Miƙewa ya cikin tsananin ƙunar rai ya ɗau wayarsa kawai yana neman fita. Ta miƙe ta ce, "Honey, kar ka je, bana son ku samu matsala da Cutie, da alama kishi ne." Ai bata ƙara sabu shi kamar ya fice daga gidan. A zuciya ya mota ya nufi gidan. Lalle ma Safina bai taɓa sanin bata da mutunci ba sai yau ɗin nan. Ta za ta hana abincin da za a dafa gudan jininsa? Ashe dama haka take?
Haka ya ƙarasa yin fakin a ƙofar gidan, ya shiga cikin tsananin fushi. Tun daga falo ya shiga kiran sunanta, tana ɗaki a kwance tana chat, ta jiyo muryarsa. Tun kafin ta miƙe, Ahmad ya buɗe labulen. Safina ta ƙarasa tashi zaune tana cewa, "Sannu da dawowa. Ina nan wallahi san ban ji motsin dawowar ka ba." Ya buga mata wani mugun kallo mai cike da ɓacin rai ya ce, "Ashe haka kike ban sani ba? Wato kin samu guri a gidan nan shi yasa yake duk rashin mutuncin da kike ga dama ko?" Ya ja numfashi yana sake nuna ta da yatsa. "Kiyakin isa yana ɗiba abincin da za a rufa wa gudan jini na? Hamar diya za ta zo gidan nan ta ce ki bata abinci ki hana? Ki kika siyo min kayan abincin? Ko da aka tashi kawo ki sun haɗo miki da ɗan gishiri. Ina ce har zuwa yau ko gara ba a kawo cikin gidan nan ba. Kin bani mamaki Safina, kuma na raina tunanin ki sakariya kawai." Ya ja wani tsakin takaici ya ce, "In ita Mardiya kishi ya saka baki damu da halin da take ciki ba, akalla aiki duba na ki haɗi bakin halin da ke jinki. Wannan alama ce ta rashin tarbiyya da sanin ya kamata." Ya faɗa tare da ficewa daga cikin ɗakin. Kicin ya shiga, ransa yana zafi, ji yake kamar ya rufe Safina da duka saboda tsaba haushi. Shi dama gaba ɗaya auye yake, shi yasa yake sake jin zafin ta yana ƙara taso mai. Buhun shinkafa ya janyo tare da ɗauko wata roba ya kan fito ya ajiye a gefe, sannan ya janyo kwalin taliya ya ɗebo guda huɗu ya ɗora akan shinkafa tare da janyo kwalin makaroni shi ma ya ɗauko guda huɗu ya ɗora a kai. Na buhun ya ja ya fitar da shi ya saka a mota. Ya kuma koma ya ɗauko taliyar da makaronin kwalayen su ma ya cilla a cikin motar. Sake komawa ya cikin gidan lokacin Safina ta fito jikinta a sanyaye. Kallon ta daga ɗan nesa ta ce, "Ya?" Ko kallon ta bai yi ba, ya shige kicin. Ta bayan sa hankalinta a tashi. Gaba ɗayan da ta garansa ya ɓaci ya ɗaga mata hankali. Murya ta ɗarwa ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah. Ban san abin da Mardiya ta ce maka ba, ban kuma san da sanin ka ta zo ba. Amma ya Ahmad ka." Ahmad ya ɗago a fusace da kama ta tsawa mai firgitarwa wanda sai da ta ji zuciyarta ta tsinke. Ya ce, "Kake da mini da wata magana banza. Ai da kin ba su da ba za ta ce min komai ba. Gashi na zai da kika saka ta je ta ci bashin abincin, bayan kuma ganin da su a cikin gidana. In ba so kika su tozarta ba, ai ba za ki so mu hakan ba." Ya juya ya ɗauko galan ɗin mai, ya tattala a kofi ya ajiye a kan loka, ya rufe na jarkar. Sannan ya juya ya fice ko kallon ta bai sake yi ba. Jikin Safina ya mugun sanyi, ta bi kayan abincin da ke yashi a kicin ɗin. Wato waɗannan ya bar mata, ya kwashe komai zai kai wa Mardiya saboda ita ce mutum. Hawaye suka zubo mata, ta ƙarasa kicin ɗin tana kuka tana janyo kwalin Indomi. Ta zuba makaronin da taliyar da ya ban mata. Wannan wace irin masifa ce? Me yasa Ahmad zai yi mata wannan wulakancin? Wato dama kallon ta kawai yake yi idan bata zo da kayan gara ba. Sai kawai ta tana da magana an ta Halima. "Ki haƙuri Safina, kin ga yadda aka samu aka kayan ɗaki da na kicin. Magana gara yanzu ba za ta yiwu ba saboda babu kuɗi." Hawaye ne suka zaro mata ta sa bayan hannunta tana sharewa. Yanzu ya za ta yi? Wa za ta yi wa zancen gara? Safwan ta faɗa sai kuma ta girgiza kai alama a'a. Safwan me zai iya yi akan wannan batun? Gashi ba ta da yadda za ta yi bare ta yi wa kanta mafita. Kine yanzu haka za ta zauna tana shanye takaici da bakin cikin kishiya da miji? Miƙewa ta yi a hankali ta gyara kicin ɗin. Ɗaki ta koma tana tunanin yadda za ta yi da wannan fushin na Ahmad. Gidan Mardiya ya koma ya kai kayan abincin. Tana ganin sa ta yi saurin tasowa ta iso wajen shi. Baki ta rufe da tafin hannunta da kuma alamar tsoro a fuskarta ta ce, "Kar ka ci min abincin gidan ka ɗauko." Ahmad ya ja ɗan ƙaramin tsaki ya ce, "Shi ne mana. Ta yaya ina da abincin a ce an karɓo bashi? Shi yasa na ɗauko ku yi amfani da wannan tunda kun fi yawa." Mardiya ta dafe goshi tare da matsuwa kusa da shi. Hannunsa ta kamo ta shiga murza masa ‘yan yatsu tana cewa, "Me yasa ka ɗauko na gidanka? Ba ka tunanin matsalar da hakan zai janyo maka wani? Ba na son saboda ni Safina ta dinga yin abin da zai haɗa ka da Ummi. Ka ɗauka ka mayar mata kawai. Mu mai maniji kafin ka yi salari." Kallon ta yi ya ga ta shiga cikin damuwa. Ya matsi yatsun da ke haɗe yana kallon fuskar ta ya ce, "Kuma haƙƙin ku yana wuyana. Kar ki damu, na san da gida idan za ta yi wannan gangancin. Yanzu me kuke buƙata a siyo?" Mardiya ta shige cikin jikinsa ta rungume shi tana sake kwantar da kanta a ƙirjin shi. Ta ce, "Ba ma buƙatar komai Honey, kasancewa tare da kai ya fi komai daɗi a gurinmu. Allah ya ƙara buɗa maka." Daɗi ya kama Ahmad, addu'an nan da take yi tana yi masa daɗi sosai, yana kuma ƙara jin tana sake shiga ransa. Bari na je to sai a samu nana abubuwan tafiya makaranta. Babu kuɗi sosai a nuna amma wannan ba zai gagara ba. Mardiya ta ɗan ɗago kai tare da shafo masa fuska, ta ɗan turo baki kaɗan ciki da kwarkwasa ta ce, "Ka daina damun kanka Honey, ko ka manta gobe ma ranar hutu ce. Ka bari gobe sai mu ɗan fita outing tunda Lahadi ce. Yau tun safe kake shan hidima, bana son ƙara gajiyar da kai." Ahmad ɗan canza yanayin fuska ya ce, "Ba na son mu fara fita yanzu. So nake mu ɗan ja kafin su Ummi su sauko. Tunda da yanzu an yi mai wuyar kin dawo gare ni hankali na da naki ya kwanta. Sai mu zo mu tsara yadda za mu yi sabon amarci ko?" Ya ƙarasa magana cikin zolaya. "Yadda ka ce ai shine daidai Honey. Wannan karan ai babu sanya, ba wanda zan bari ya shiga tsakaninmu bari har mu sake rabuwa." Ya ja mata hanci ta sake a ƙara tare da cewa, "Da zafi fa Honey." Ya limshe ido. Shike na rama ke ma. Ya faɗa yana miƙa mata fuskar shi. Maimakon ta rama kamar da ya mata, sai ta zura bakinta cikin nasa ta shiga yi masa wata irin zazzafar sumbata. Kafin dangane ya zama sun shiga kissing ɗin juna kamar dama suna cikin kwaɗayinsa. Faɗuwar abu daga cikin ɗaki ne saka suka yi saurin sakin juna. Ahmad da sauri ya buɗe labule ya shiga. Nana ce take ƙoƙarin fitowa.
Sai ta biyi wasu flax suka faɗi ƙasa. Samshi ya mamanta Nana da gidan. Da sauri ya ƙarasa ya kamo hannunta ya ce, "Kin ji ciwo ne, Angel?" Kallon Mardiya ta yi, idan ta sun yi rauro, tana shirin kuka. "Ammi." Mardiya ta kalli flask ɗin ta ɗan ɗago sa, ganin ba su fashe ba. Ya sa ta aje, ta ɗan sa hannun ta ƙugu tana shirin yin faɗa. Kallon Ahmad ta yanda yake riƙe da Nanan. Hakan ya sa ta tsaki gugu da sauri ta kamo da ta ce, "Ke mana da ki dinga kula. So yake ki ɗaga mana hankali?" Juya inda Mardiya take, ya kalli yadda take magana a hankali, ba kamar da ba, dan da yanzu ta mari Nana. Cike da jin daɗi yake kallanta, ta san sarai kallon ta yake yi, hakan ya sa ta sake mai da hankali kan Nana. Ta rungume da tana shafa mata baya. "Masu ki toilet ki wanke fuskarki." Nan Nana ta nufi toilet tana goge fuskarta. Tana shiga toilet ya sakalo hannunsa jikin ƙugunta ya ce, "Mardis, kin san naman ta Nana na gidan nan? Ya kamata mu dinga kula kar mu yi abu a gabanta." Murmushi dai ta ce, "Ni ma shauƙin ka ya saka na manta da komai. Wani ban san iyayen da nake son ka ba." Goshin da ya sun bata ya ce, "Bari na je masallaci, daga nan zan koma gidan Ummi tunda gobe kawo zai je, in sake gwada sa'ata." Kai ta jinjina ta ce, "Akwai abin da zan taya ka da shi?" Idan jinjika ya ce, "Ki kula min da kanki da Angel, shi kaɗai nake buƙata. A sai kuma a sake kula da wannan, kin san." Ya dan kanne mata ido. Dan kirjinsa ta buga cike da wasa ta ce, "Wani yaushe ka zama haka?" Nana ce ta fito, ya matso kusa da kunnen ta ya ce, "A tambayi wacce ta gama lalata ni." Yana faɗa haka ya ƙarasa gun Nana, ya ɗaga ta ya ce, "In na je masallaci in siyo alawa?" Ta ɗaga kai tana dariya, dan ya ajiye ta yi min sallama ya fita. Yana fita Mardiya ta kalli Nana ta ce, "Nana, zo mu ga abin da Daddy ya kawo mana." Na suka dinga buɗe komai suna ajiyewa a kicin. Nana cikin jin daɗi ta ce, "Ami, na ji daɗi da muka dawo gun Daddy. Dama na gaji da gidan Umma, kullum ba abinci mai daɗi." Kunnen ta kamo ta ce, "Ai karki da mun dawo kenan ba fita. Ki dai ki tabbatar kin ci gaba da nuna mai ba za ki iya yin komai ba sai da ni." Kai ta daga da sauri tana dariya. Nan suka ci gaba da duba kaya suna jerawa. Bayan ya idar da sallah, idan Ummi yake son wucewa, sai dai dole je gida ya wanka ya canza kaya ya sa manyan kaya, wurin ya burge Ummi, dan tana son ta gan shi da manyan kaya. Tana jin motsinsa ta sa aya ta miƙe daga zaman da ta yi a falo tana karatun Alkur'ani. Ɗaki ta ruga da gudu har tana bige kafa da bango. Sai dai ta karasa tana shishitu don ta ji zafin bigewar. Bata san me yasa bata saba da gun ba har sai dai ta bigewa. Tana shiga ta fesa turare ta dan mulka humra. Kallon yatsan ta ƙarami ta yi. Ashe har dan jini ya fara. Ya za ta yi? Dole ne ta yi ƙoƙarin jan shi a jiki, don yanzu auren ta in ya samu tangarɗa a wata 2 kacal, mutane ita za su dora wa laifi. Sannan babu wanda mata isa ta nufa ta cewa aurenta ya samu matsala, tunda sun sanar da ita koma menene ta yi haƙuri. Jin alamin ya shigo ne ya saka ta fito daga ɗaki cike da tafiya ta iya yi, wanda ba ta taɓa yi ba sai yau. Ita kanta ji take kamar za ta kifa don Mima ce ta bata idea. Kallo ɗaya mata ya wuce ɗakinsa, ya ɗau tawul zai shiga toilet. Da sauri ta sa hannu ta riƙe tawul ɗin, ta ce, "Sweetheart, sannu da dawowa." Sakar mata tawul ɗin ya nufi toilet. Da sauri ta matso ta ce, "In taimaka ma?" Kallon ta ya jiyo ya ce, "Sanda nake nema biki ba sai yanzu. Aikin makaro dan bana neman tayinki yanzu. Dan akwai inda in nace za a biya min bukatata." Yana faɗan haka ya wuce toilet. Haka kawai ta samu kanta da kasa lallaɓa shi. Don magana ta gaskiya zafin shi take ji, tana jin shi ya rufe ƙofa. A jiya zuciya ta ce, "Wai a dake ka a hana ka kuka." Kaya ta fito mai da shi ta kuma falo ta kai mai kayan abinci. Duk da ta tabbatar ba ci zai yi ba, tunda ya riga ya faɗa mata Mardiya ta ci bashi ta yi abinci, kenan ya ci. Sai dai ba ta son sa abu a ranta, shi yasa ta ajiye komai ta koma ɗakin. Ba ta daɗe shiga ba, ya fito daga toilet ɗin. Ganin ya fito ba komai a jikinsa ne saka ta saurin mai da kanta ƙasa. Ta da ta ɗauka ɗazu ya ɗauka ya ɗaura ya ce, "A hakan za a taya ni? In kin san ba za ki iya ba sai kin cika baki ba." Kayan da ta fito da su ya kalla kawai ya buɗe durowa ya ɗauko wasu. Jikinta ne ya sanyi ta ce, "Na ga yamma ta yi shi saka na fito da jallabiya. In kuma yamma ta yi sai aka ce miki ba in sani shigar da na ga dama ba." Miƙewa ta ɗau mai tana neman shafa mai. Janye jikin sai ya ɗau vex. A hankali ta ce, "Ya Amir, me yasa ko da yaushe ni ce mai laifi? Wallahi abin da ya faru in ka duba ba ni da laifi. Menene laifi na dan na hana ta, na ce ta bari ka dawo? Sannan na ce baka faɗa min ba." Musu, musu. Ki yanzu gaba ɗaya kin koyi musu da rashin kunya. In na ce kin yi abu za ki ɗauki laifin ki ba da haƙuri ya wuce ba. Ke kawai dan kin ga ina son ki sai kika ɗauka ban isa in gaya miki kuskuren ki ba. Kallon sa cikin wani yanayi ta ce, "Ni ce nake da musu ya Ahmad? Faɗar abin da ke raina shine musu. Kinga, dan Allah ya ishe ni haka nan. Ki ma bani da haɗan da mahaifiyata da ke kai, ba na son wani tashin hankali." Bakin tana ɗarwa ta ce, "Ni?" Shiru yayi sai a lokacin wani abu ya zo mai. Kallon ta yi sai kuma ta ga ya miƙa mata hannu, cike da mamaki ta kalli hannun. "Na ɗauka mai zaki shafa min." Kallon mamaki kawai take mai ta ce, "Ka haƙura? Shirya mu je gidan Ummi da ke. Ki taya ni ba ta haƙuri ko magana ta ƙi min. Laifi ka mata?" Safina ta yi magana cike da sansanin abin da yake faruwa. Akan maman Nani ne. "Gaba ɗaya faɗan da ke ga ina miki, stress ɗin damu Ummi ce yake damuna. Za ki raka ni?" Kai ta ɗaga tana juyawa tana ɗan ɗingisa ƙafa. Lalle ta yadda Ahmad bai damu da ita ba. Wato har ita yake tunanin kaiwa ta taya shi ba ta haƙuri akan matarsa. In je? Kar in je?
Kafa da ta kalla, da a ce farkon auren su ne da yanzu ya fahimci ta bige, amma kalle shi yanzu bai ma san tana ɗingishi ba. Alhamdulillah. To in zakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 15. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a gurguru ɗinku.